Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanku da sake dawowa ajin koyon lissafi. Last class namu mun ga multiplication of two digit numbers by one digit numbers. Yau muna so mu yi multiplication of three digit numbers by one digit numbers, kamar yadda kuke gani, three digit number by one digit number. So shine wanda muke so mu yi yau. Number one, aka ce multiply 814 by 2. So wannan za ka yi listing nashi a place value form, unit, tens, 100 naka, kaga sai ka jera su. 814, shi wannan 814 din za ka yi multiplying by 2. So 2 din kai na ƙasa kenan. Kaga sai ka yi haka, ka jera shi, sai ka fara. Za ka ɗau wannan ne ka zagaye nambobin gabaki ɗaya. Ka ɗau wannan, ka fara daga unit, ka yi multiplying ɗinsa, ka dawo ka yi multiplying tens, ka dawo ka yi multiplying 100. Shine ka yi multiplying number. So yanzu muka fara da unit, 2 times 4 me yake nufi? Biyu biyu sau hudu, ko kuma hudu hudu sau biyu. Za ka iya, ba sai ka yi wannan irge-irgen ba ma. Biyu biyu sau hudu ana nufin me? Za ka yi ta ƙara biyu har sau hudu. Kaga biyu ɗaya ko plus 2, ka ƙara biyu, ka sake ƙara biyu, ka sake ƙara biyu har sau hudu, ko kuma hudu hudu sau biyu. Za ka ƙara hurhudu har sau biyu. Kaga hudu, sai ka sake ƙara hudu. Duk wannan a cikin su biyun nan, ko ka ce biyu biyu sau hudu, ko ka ce hudu hudu sau biyu. Kaga biyu ka haɗa da biyu ya zama hudu, ko ka haɗa da biyu ya zama shida, ka haɗa da biyu ya zama takwas, ko kuma ka ce hudu ka haɗa da hudu ya zama takwas. So wannan shine kamar yadda muka yi addition a last videos namu. Za ku iya duba last videos namu, musamman akan YouTube channel namu, za ku ga playlist under addition of whole numbers. So wannan shine za ka yi, is just like kai ta adding din numbers in har tsawon yadda aka faɗa. Yanzu idan nan ce maka 4 times 2, ina nufin wannan hudu din za ka yi ta adding har sau biyu. Idan na ce maka 2 times 4, ina nufin wannan biyu biyun za ka yi ta adding har sau hudu. So shine yadda ake multiplying. Ka samu 8 ɗinka, sai ka zo ka ce 2 times 1, biyu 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 sau ɗaya. Kaga biyu sau ɗaya ba ya ka ƙara biyu ba, biyu sau ɗaya biyu ne. So shine 2 times 1 ya bamu 2. Sai wannan kuma 2 times 8, biyu biyu biyu, kaga sau takwas. Don kaga mun sa sau hudu, sai mu sake ƙara wani hudu, plus 2 plus 2 plus 2 plus 2. Kaga mun samu biyu har guda takwas. Idan ka irga su, biyu ka haɗa da biyu hudu, ko ka haɗa da biyu shida, ka haɗa da biyu takwas, ka haɗa da biyu nawa? 10. Ka haɗa da biyu nawa? 12. Ka haɗa da biyu, kaga 14. Ka sake haɗa da biyu, ka kana da 16. So wannan shine biyu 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 za ka yi ta haɗawa har sau takwas, shine 2 times 8 kenan. Idan ka ce 8 times 2 kuma, takwas takwas za ka yi sau biyu, kaga shine 8 plus 8 kenan. Ka haɗa takwas da takwas sau biyu, kaga shi ma zai baka 16. Sannan nan wajen za mu saka duka 16n mu. Saboda wani dalili? Saboda babu wani number a gaba da za mu iya carry mu je mu sake multiplying. Yanzu multiplication ɗinmu ya ƙare daga nan. Kaga mun yi multiplying wannan, mun yi wannan, ko mun yi wannan, babu wani number a gaba. So yanzu za mu sa duka sauran number mu da ya saura a nan. Wannan shine answer mu, 1628. Wannan shine result na wannan multiplication ɗin. So mun gode da kallon bidiyon mu. Kadda ku manta ku yi sharing wannan posting namu wa abokananku wanda suke da bukata, sannan ku yi subscribe YouTube channel ɗinmu a Ajin Koyon Lissafi, da Facebook da Instagram da TikTok duka a Ajin Koyon Lissafi. Sannan za mu bar muku wannan question na biyu, ku solve, ku ajiye mana amsan ku a comment section. Mun gode.